Rubutacciyar ƙaddara kashi na 13. Alhamdulillah, da fatan dai Hajiya Aisha kin baza na zomayenki kina sauraron labarin nan kamar yadda kika nemi a isar da shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Tabbas labarin yana ɗauke da darussa da yawa, haka zalika kuma yana cike da batsa da yawa. Amma dai mu ajiye shi a gefe, yana da darasinsa. Haka zalika duk wacce ta zage ni, ita da Allahnta, abu ne da na sani ba zan yafe ba. Haka zalika ɗan iska ɗan iska ne, ‘yar iska ‘yar iska ce. Babu wani abin da zai sa a ce littafi ne zai lalata ki ko ya lalata ka, ƙarya ne. Wannan zance ne. So don haka Allah zai isar mana. Allah ya isa mini. Ɗan iska bunsuru, ba zan yadda ka auri wannan karuwan ba. Dariya Aziza ta yi haɗi da kallonta, zuwa ta yi haɗi da kamo shi ta yi kisan ɗin shi. Ai ko sai dai ki mutu, domin ko Hajiya Altine bata isa ta hana ni auren shi ba. Bare ke da kika kasance banza, a gaban ki zan cinye shi, in shanye shi, na sa shi ihun daɗi. Kin san wani sabon abin daɗi ma kuwa da nake da shi, musamman ma wadda ke samun gyara, wadda aka bar shi yana nan a lulluɓe, ba wadda aka bar shi da ƙazanta da rashin gyara ba. Shegiya karuwar banza, a haka zaki kare kuma ba za ki aura min miji ba, maiya kawai. In ban auri mijin ba ma ai ba abin da zai miki, ni din dai zai zo ya ta kwakulewa yana ci a hayye, sai dai ki mutu kuwa, momo kawai. Kamar yadda kika ce ni karuwarsa ce ƙwarai kuwa, gashi kuwa kina gani a gaban ki na tuɓe mijinki kuma nake cinye shi. To zan ba shi kaina yau yayi min cin da bai taɓa yi miki ba. Sannan kuma da bakin shi ma da na bashi kayan daɗi na yake gaya mini babu kalan cin da bai mini ba, babu kalan ihun da bai min na daɗi ba. Yana faɗa min na fi sauran mata, yake faɗa mini matarsa ba ta da daɗi, matarsa ba ta da ruwa, gaba ɗaya gaban a bushe yake, ba ta gamsar da shi, ba ta ma bashi. Riƙe baki matar Alhaji tai tana salati a zuciyarta, wannan yarinya yar jagaliya ce, babu kunya bare tsoro a idonta. Wayyo na shiga uku. Riƙe kai Aziza tai tare da matse ido ɗaya. Ke fita mana a gida banza jaka, kafin na tattaka ki, ki zo ki fice daga gidan nan, ki bar mini ihu na bar ganin ki. Uban wa ya baki gida, shegiya tsintacciya? A haka kuma mijinki yake bi na yake mini ƙaramin murya, ke kuma ki kira ni da karuwa. Gashi nan ki tambaye shi mana ya baki amsa. Bai cinye ni na cinye shi ba, na lashe shi da ƙyar ma aka raba mu. Wani irin mugun dariya ta fashe da shi tare da nuna Ahmad, kana bacci ne da ka auri wannan mahaukaciyar wanda babu komai na abin a zo a gani? Ka sake musu yarsu, in ka sake musu ita su je su karata. Ai dama mahaukaciya sai mahaukata irinta. Kin ci kaniyarki. Haba Ahmad, tashi ka bar gidan nan, kar na ƙara ganin ka, ba na son fitina, tunda idan ka zo sai Nabila ta zo, kowa kuma ya zauna a inda yake. Kowa ya zauna, ita Azizan za ta koma inda ta fito, cewar anti amarya. Ai wallahi nan ko nan na kwana kuma nan na wuni, babu inda zan je sai na mayar da kowane shege mahaukaci, tunda ni za su yi ma haka iskanci ba. Allah ya kyauta. Take ta turo ɗan kwalinta gaban goshi ta gyara tare da faɗi, Allah kan ya riga ya kyautata mana, sai dai mu mu kyautata wa kanmu. Kallonta kawai Ahmad yake, ko yaya take yana santa, haka ma ta fi burge shi wallahi kuwa. Rubutacciyar ƙaddara kenan, kashi na 13, wadda Hajiya Aisha Togo ta ɗauki nauyin kawo muku shi. To shi kenan. Kina ji? A gefe ɗaya kuwa, wannan shegiyar tana gaya min magana, amma har yanzu kin kasa dakatar da su, dole ne sai ta zauna a cikin mu. Ta koma gurin danginta mana, tunda ta fa ta yi magana. Ni fa ki raba ta da mijina kafin na illata ta, dan wallahi babu wani gushewar tunani, lahira za ta bakunta. Zubewa ta yi a ƙasa tana sakin numfashi sama-sama tare da riƙe ƙirjinta. Inna lillahi, me haka? Kashe kanki zaki akan Ramlat? Zaki jefa kanki cikin damuwa. Na faɗa miki aure ita da Ahmad babu shi, ko a lahira ba zai aure ta ba in dai ni ce na duka na haife shi. Kwantar da hankalinki, ta yi magana tare da bata ruwan sanyi. Kallon Nabila take.
Ganin yadda ta fice hayyacinta ba ɗan kwali duk ta birkice, gyaɗa kai ta yi da kufa ba bata face za ta yi wani abu ba. Bata fuska Aziza ta yi ganin anti Amarya ba ta gurin, tana ɗauke idanuwanta daga kanshi. Ka fita ka tafi, ka fice daga gidan nan ka tafi gurin matarka. Kamo hannunta yana mamakin ta, sai ka ce wata mai almatsutsai, yanzu suke lafiya amma cikin sakanni kalilan ta sauya. Ka sakar min hannuna, ka ƙure mini, ka ƙure ni da ido sai ka ce wani maye. Na fi maye mai tanti a kanki. Ni fa kina bani tsoro wani lokaci. Yanzu kike mutum, an jima kuma. Ƙure bakin shi ta yi da ido tare da haɗiyan yawo. Ni fa aljana ne, na kuma fi aljana shaiɗanci, kaji? Juyawa ƙwayar idonta ta yi sannan ta bar shi a tsaye ta shigewar ta kicin tana taya anti Amarya aiki. Tsaki kawai ya ja yana mamakin yanayinta, sai ka ce wacce aka sauya ta. Shi dai ko a yaya take ko ma yaya ne yanayinta, domin tana burge shi yana kuma ƙaunarta. Ya kamata ki tafi haka, damuwa da tsoratarwa kike sanyawa a zukatan mutane. Ko shi uban ɗakin naki yanzu a firgice yake da ke. Yanzu kike mutum, an jima kike juyawa wani kala. Ya kamata abin ya tsaya haka, babu wani losing da kika yi, tsabar iskanci da iya shege ne. Ki koma inda kika fito don baki da matsugunni a nan. Na ji, amma babu inda zan je. Ni ma ina yin shi don ya iya yanda nake so. Kina mini kallon wata 19 ko? To ki binciki mijinki to. Ba za ki taɓa samun abin da kike so ba. Murmushi Aziza ta yi sannan ta ajiye albasan da take yankawa. Za ki sha kallo kuwa, ba zan ce miki gashi ba, amma za ki gani. Barin madafin kawai ta yi ta yi ɗakinta. Duk yanda kike ina muradinki a haka. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta mayar mishi da martani ba. Fitowa ta yi bayan sallar isha'i za ta ɗibi abinci, kawai ta ga gurin babu komai, an cinye. Kicin ɗin ta shiga ta haɗo jalof ɗin makaroni, mintuna ƙalilan ta gama ta juye a kula ta ɗauki abin da take buƙata ta koma ɗakinta. Tawul ta ɗauka tana ƙoƙarin cire kayanta. Ahmad ya shigo ɗakin, ko kallon shi bata yi ba, rufe ƙofar yayi tare da zama akan sofa yana kashe mata ido. Murmushi ta sakar mishi sannan ta sa doguwar rigar jikinta ya yi ƙasa. Wani irin ɗauke wuta ya yi sakamakon ganin yadda ƙirjinta suke a tsaye tirko-tirko, ga wani ɗan iskan fantin da ke jikinta. Sunkuyawa ta yi haɗe da ɗaga rigan da yake jikinta. Wani irin kallo ta kallon shi kawai ta yi tana shirin ɗaukan tawul ɗin nan, ya tashi da sauri ya zo jikinta, ta kaura kanta tare da nufar ƙofar banɗaki. Ya kafi gota da ƙarfi ta faɗo jikin shi. Ajiyar zuciya ya sauke haɗe da limshe ido tare da kai hannun shi kanta yana shafa ƙananan kitson da ke kanta, inda ya gangara har zuwa ƙugunta tare da ɗago ta ya manna ta da ƙofar toilet ɗin. Idon shi ya sauka cikin nata yana jefanta da narkakken kallo. Shagwaɓe fuska ta yi sosai tare da limshe ido, haɗa goshin su yayi yana goga mata hancinsa. Abin da ta ce mishi kenan tare da kai hannunta kan wandon shi inda ta kamo gaban shi. Wani irin matsewa yayi sosai tana sakar masa nishi jin yadda take taɓa gaban nashi. Bel ɗin wandon shi kawai ta kunce, wandon yayi ƙasa inda yayi ƙasa. Cire bobzan shi kawai ta yi ta kama hannun shi, limshe ido ta yi tana tuna lokacin baya, ta yi missing ɗin shi sosai. Kamo gaban nashi kawai ta yi inda take jin wani ta yanayi tana shafawa a hankali. Na yi kewarki sosai baby. Wani irin sawa take yi, sawa da abin take tana juyawa a bakinta ta inda take ƙara gigita shi domin ta san yadda yake so a yi mishi hakan ɗin. Tana sama da ƙasa da hannunta tana ci gaba da gigita shi da wasa. Daɗi ne ke kawo masa farmaki yayin da take ƙara zagaye da harshenta a wurin ɗin. Ta hargitsa mishi tunani ba kaɗan kaɗan ba, tana ci gaba da wargaza masa lissafi. Wani irin harbawa gaban shi yake yi. Cirewa ta yi a bakinta tare da kai hannunta bayan wuyan shi inda ta tallafo fuskan shi tana bin idanun shi da wani sexy look. Wani irin kashe mishi jiki ta ci gaba da yi da wasanni har ta kai ga ta kai leɓɓanta saman nashi tana gogawa. Ɗagowa ta yi tana kallon shi, shi ma ita yake kallo. Rigan jikin shi kawai ta fara ƙoƙarin cirewa a hankali sai da ta raba shi da kayan jikin shi tas tas, ta manna mishi ƙirjinta a jikin shi. Baby daɗi, kin ji su kuwa? A haka ta ci gaba da yi masa wani irin yanayi ga baki ɗaya ji yake kamar za ta haukata shi. Ta ci gaba da bin shi.
Da mugun romancing, tana jin yadda gaban shi ke ƙara tashi yana taɓa ƙafafunta, kasancewar yana tsakiyanta ne. Wani irin matse mazaunanta ya yi sosai tana nishin daɗi. A hankali yake shigar da abin nashi yana gogawa a cinyarta da ruwa ya gama ɓatawa. Oh my God! Maganan ma ya kasa yi a daidai. Zamewa ya tare da buɗe ƙafarta yana kallon gabanta yadda ruwa ya gama fata-fata a wurin ɗin. Bin shi da ido kawai take, kamar yadda yake bin gabanta da kallo kamar zai cinye. Ji take yi wani irin yanayi saboda motsawa da gabanta yake, tana buƙatar ta ji an fara caccakar ta ana cinye ta. Shafa tsakiyar wurin ya fara. Wayyo Allah Ahmad! Da mugun sauri ta matse ƙafanta tana shirin wani sauke doguwar ajiyar zuciya. Wani mugun daɗi ne ya ziyarce ta, jiki na rawa, kwanciya kawai yayi a jikinta tare da kamo ƙirjinta ya limshe ido. Kina da mugun daɗi, wai ki bar ni in ji ɗuminki mana, ki bar ni in shiga gabankin nan in ji yadda yake mana, in jiyar da ke daɗi mara misaltuwa. Zan juya ki yadda ya kamata, zan cinye ki, in buga miki yadda kike buƙata, in sa ki kukan daɗi. Rungumo shi ta yi sosai haɗe da fashewa da kukan daɗi, jin yadda yake bin sassan jikinta yana mata wasanni da sambatu da harshensa a bayan kunninta. Baby na, my sweet lollipop, zakin ki ya zarta na komai, kin fi komai, kin fi sauran mata. Open your lid na jiyar da ke daɗin da kike ji a mafarki. Yayi magana yana kai bakin shi saman nonon ta. Miƙa ta yi tare da ƙara tura mishi ƙirjin nata. Gabaki ɗaya tana jin wani irin yanayi. Wayyo Allah, please, please, ka cinye min gabana. Yana wani irin kukan daɗi. Take ta buɗe mishi ƙafa tana ƙara ɗago mishi ƙirji tare da mimmiƙewa, inda ya fara zura harshensa yana laso gurin ɗin daga saman wurin. Zubowa kawai ta yi ta kamo wuyan shi, inda gabaki ɗaya take jin wani yanayi. A haka ya ci gaba da zuƙe mata gaban nata yana tsotsa tare da jan shi yana danna harshen shi don Allah. Wani irin nishi kawai take yi, inda ya sa yatsar shi a bakin ramin gaban nata yana wasa da ruwan gurin. Zaka kashe ni da daɗi, wayyo Allah. Sosai yake kwakular ta tare da shan ruwan da ke fita. Kama gaban nashi tayi tana ɗan bubbugawa a gaban nata haɗi da gogawa. Matse ƙirjinta yake yi sosai haɗi da inda ta harɗe ƙafafuwanta tana ɗan bubbuga gaban nashi a gaban nata, inda take jin wani irin yanayi sosai daɗi. Haka ya dinga yana yi mata kamar yadda take buƙata. Jin daɗin da ke shiganta ne har ya samu ya releasing, har ya juye mata ruwan a wurin a cibiyarta, inda ya rungumo ƙirjinta da ƙarfi, wanda ta samu ta zubar da nata tun ɗazu dama. Sai da suka samu nutsuwa sannan suka je suka yi wanka. Bayan sun fito daga wanka, abinci ta zuba musu suka zauna suka ci. A haka ta ci gaba da jan shi da hira, suna nan suna wasannin su har ƙarfe 11 yana gidan. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta ya fita. Yana gidan kai har 11 ko a haka ya samu ya lallaɓa ta ya fita daga gidan. A haka suka ci gaba da rayuwarsu a tsakanin shi da ita. Don a halin yanzu ta zame wa Nabila matsala. Tsakaninta da Nabila kan dai sai dai ido, kamar yadda shi ma tsakanin shi da Nabilan sai ido, ba abin da ke haɗa su. Kullum cikin kai ƙaran shi take. A halin yanzu su ma sun gaji, sun daina kula shirmenta. Haka ya share ta, domin kuwa Ramlat ta yi mishi abin da tana mishi abin da ba ta mishi. Za ta samu ta zubar mishi da abin da ke damun shi kuma ta bashi abinci ya ci ya ƙoshi, saɓanin matar nashi wadda ko murmushinta ma, abincin ma ya kawo ba za a dafa ba, ko idan an dafa ma a ce ba a yi da shi ba. Gida babu tsafta sai ƙazanta, waye waye waye. To wannan takaitacce kenan. A gefe ɗaya na labarin namu ko kallon Saude kawai Sa'adatu take ganin yadda take fitar da tsadaddun kaya, ga kuɗi masu uban yawa da ta ajiye wa uwarta. Game guda ta ajiye. Maman Saude ne ta rangaɗa guda tana sa mata albarka. 10,000 Saude ta ba wa maman Sa'adatu da maman Safiya, 10,000 goma ta basu. Lokacin da suka shige ɗakin su ko Sa'adatu ta ce, "Allah ya shirye ku, a kullum fatan da nake muku kenan, ya sa ku dawo kan hanya." Gyaɗa mata kai kawai Saude ta yi, domin har yau tana cike da Sa'adatu akan maganan da ta gaya mata wai kamar muciya. Tana kuma shirin abin da za ta yi mata, inda kawai tana fita kawai buɗe jakarta ta yi tare da ɗauko wata irin ƙwaya ta zuba mata a zoɓon da ta za aka kawo mata za ta sha. Sannan ita ta fita inda ta je ta yi alwala. Lokacin da ta shigo ta tarar tana sallah, ta shimfiɗa sallaya ita ma ta.
Sa'adatu na idarwa ta ɗauki zoɓonta ta fara sha, tana sha tana cin abincinta, tana gamawa ta fita da kwanuka ta dawo ta kwanta kan katifa, hannunta riƙe da carbi tana ja. A kishingiɗe take tana limshe ido, satar kallonta Saude kawai ta yi tana lashe bakinta. Yau ko Sa'adatu za ta mutu, kai ko sharafan mutuwa take ko kuma tana mutuwa tana dawowa, in ba sai na ci ta ba na sha ruwan. A hankali a hankali bacci ya fara kai mata tafka ba kaɗan ba da farmaki. Kwanciya ta yi nan fa bacci mai mugun nauyi ya ɗauke ta. Juyi take tana matse ƙafafu, ga baccin da ke fusganta, amma baƙon yanayin da ya fara zuwa mata ne a baccin ya fi damunta. Da ƙyar baccin yake rinjayar ta saboda wani mugun abin da ke taso mata a gabanta. Saude ne ta tashi ta je ta rufe ƙofar su har da sa sakata ta sake labulayen windo da ƙofa, ta tuɓe kayanta ta yi zigidir tare da fara matse nononta tana zagaye da lips ɗinta. Tunanin irin mugun cin da za ta yi wa gaban Sa'adatu take yi, domin duk cikinsu babu mai duwawunta, kuma mace ce har ga mace. Akwai baibai, akwai oyoyo, gata da manyan hips, gata da manyan mazaunai, gata da manyan nonuwa daren daren. Take ta sa bakinta ta fara tsotsa tare da limshe idanuwa, inda nufanta kawai ta yi tana janye katon hijabin da ke jikinta. To su ustazai, yau dai kan sai na ci abin nan na ustaziya. Sai na soka hannuna na yi abin da zan yi, na yi wasa da nonuwanki ustaziya Sa'adatu. Cikin riga kawai ta fara tana komai. Kwance mata zaninta ta yi haɗi da zuge zai ɗaya rigan, ta ƙurawa ƙirjinta ido tana haɗiyan yawo. Hurgi ta yi da zanin tare da shafo santala santalan cinyoyinta, buɗe ƙafarta ta yi haɗi da cire fantin baki ɗaya ta fara shafa ta tana nishi, yayin da Sa'adatu ma ta fara jin yanayin da take ji. Baby, zan ci ki, kin ga yadda kike da kaya kuwa? A haka kuwa kwanciya ta yi jikin Sa'adatu tana matse mata nonuwanta tare da danna bakinta tana ɗan cizon kansu kaɗan kaɗan. Nishin daɗi Sa'adatu take yi, cizon kan da take ɗan yi a hankali ne tana wasa da wurin ɗin. Haɗa bakin su ta yi tana tsotson lips ɗin Sa'adatu, jiki na rawa. Ƙasanta ta dawo tare da buɗe ƙafarta, wayyo Allah daɗi, inda wurin ya fara wani irin mulmul mulmul a cike yake ko ina da ruwa. Abin da ba a cewa komai. Buɗe ƙafarta kawai ta yi ta fara sauke ajiyar zuciya, inda ta ga gaban Sa'adatu yake, ta fara wasa da wurin. Sai da ta yi mata fiye da yadda take tunani ba kaɗan ba, zubar da ruwa take tana miƙa. A cikin bacci kuwa take jin wani yanayi har gaba ɗaya wurin kuwa take jin gabaki ɗaya tana sauka mata wani yanayi. Cinta ta yi ba kaɗan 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 ba tana danna harshen ta san cikin ruwa na fitowa daga gaban Sa'adatu. Daɗin da take ji ba kaɗan ba, tana jin za ta cinye gaban 'yar mutane. Surutu take tana ƙara yi ba kaɗan ba. Ƙara buɗe mata ƙafa Sa'adatu take yi, inda ta ci gaba da yi ba kaɗan ba. Ajiyar zuciya take saukewa a hankali ta fara goga mata, wani irin nishi take yi tare da ƙara gyara mata. Gaban na haɗuwa kuwa nata da na Sa'adatu, ta fara jin wani yanayi tun daga ƙasar ta zuwa samanta, wani mugun daɗi ke kai mata hari da farmaki. Ta ci gaba da cin Sa'adatu yadda take so, tana jin daɗi na ratsa ta. A can gefe guda kuwa zubewa ta yi a jikin shi karo na biyu tana jan numfashi. Sofi, me ke damun ki ne? Limshe ido ta yi tana shafa gemun shi. Ƙoƙarin tsayar da ita yake yi domin su je su yi wanka, amma wani irin jiri ne ke ɗibanta. Mai shiga daɗi, ta yi magana a hankali inda ta zube tana shafa tsakiyar ƙirjin shi zuwa cibiyar shi. Wallahi har yanzu ban ƙoshi ba, don Allah ka ƙara mini. Gaban nan naka baya na ƙoshi da shi, please ka ci ni sosai ta yadda har zan ji bana buƙatar a ƙara mana. Abin na Safiya yanzu ya daina bashi tsoro. Tun jiya suke abu ɗaya da ita, amma ta ƙi barin shi, ita dai kawai ya ci ta, ya ci ta, ya ci ta. Shi kenan damuwarta. Buɗe idanunta ta yi tana bin shi da narkakkun kallo, tana jin wani irin yanayi baki ɗaya inda ta kai ta taɓo shi ya miƙe gaban nashi. Har yanzu shi ma fa bai ƙoshi ba baby, ka dube shi ya tashi ba zai ƙoshi ba, zai taɓa ƙoshi da abincin ruhin shi ba, ai daɗin da kike bashi na daban ne. A hakan ko ya ci gaba da dauriya. Kai ne fa man, tun da ka fara yi mini abin nan kake bani madara mai daɗi. Baki ɗaya ban san yadda zan yi ba, ka mini cin hauka mana, ka caccaki gabana ta yadda har zan ji ya fita kaina. Juya mishi baya ta yi tare da girgiza mishi mazaunanta. Ya kai wani irin yanayi. To fa lallai kam abin ya yi wani yanayi. Haka kuwa duk na manta da wata Mariya, ke ce kawai a gabana, ke zan yi ta ci har Ƙarshen rayuwata ki riƙa min feshin daɗi. Lamarin nan kan ban san me zan ce ba dai kam, sai a hankali. Haba, zo ka faɗa mini mai shiga man, ba ni labari mana, ina da daɗi kuwa? Kana jin zaƙin yadda ya dace ko a ƙara maka? Safiya ta yi magana haɗi da ɗaga mishi gira, wani irin juya idanu ta yi da murmushi. Nan suka ci gaba da zuba zantukansu wadda ba zan iya ka muku shi duka ba. Yanzu kin fi bugun farko zaƙi da daɗi. Sofi, ba a magana. Kin kafa gwamnatinki a tsakiyar zuciyar Surat. Na gode, my love. Ta yi magana tare da ƙara shigewa jikin shi. A haka suka ci gaba da wasanni, tunda dai ga baki ɗaya ta gama sagar masa da lafiyar jikinsa. Hakan bata ƙyale shi ba, ta ci gaba da wasanni da shi har sai da gaban nashi ya kai ga ta ƙara tada shi. A hankali ko suka ji yadda ya dace hakan ya yi magana yana mai haɗa bakinsu. A haka suka ci gaba da yi har sai da aka kai ɗan ƙololuwa ya kunna shi ta yi Sofi ba kaɗan ba kuwa, inda ya ci gaba da zunkuɗanta ba kaɗan ba kamar wata jaka. Ta susuta shi sosai da sosai ba kaɗan ba, yarinya ƙarama ƙawar 'yar shi. Nan ko ya miƙe tsaye ƙyan bananan nashi sai zubar da ruwa. Haka ga baki ɗaya suka ci gaba da wani yanayi. Wayyo Sofiya! Haka suka kasance tsawon lokaci. Bayan ya gama sasikar nata ma ta jiyo ta kawo shi, ta kamo bananar ta sa bakin ta haɗe da hayewa, suka ci gaba da wasanni kuwa. Bayan an yi an huta, a yi a huta, a yi a huta. Taɓe kai, wannan lamari kan dai sai a hankali. Baki ɗaya sun shiga duniyar daɗi, wani irin cin junansu suke yi kamar menene, tare da hayewa saman shi. Hannu ta zuba a ƙirjin shi tare da kashe mishi ido, tana sake buɗe mata ƙafa, sannan ta daidaita ga baki ɗaya. A very slowly yake shiga, kamawa kawai yayi da hannun shi yana gogawa a tsakiya inda take jin wani irin yanayi. Soka min duka, soka min duka. Haka ya ci gaba da buga mata yana yi ba kaɗan ba, inda ya caccaki ramin nata ba kaɗan ba. Matse nonuwanta yake yi yana ɗagawa tare da buga mata, sai da ta ji ya taɓo mata magana ɗesin daɗin da take buƙata. Yes my dear, ya kai can ƙara. A haka ya ci gaba da buga mata tana magana, wayyo Allah daɗi, zan mutu, zan mutu, zan mutu. Ba za ki mutu ki bar ni ba, wannan zaƙin da nake sha ai muna nan da ke, kullum zan yi ta zuba miki madara, ke kuma kina bani daɗi. Kawai hajiya ta ki gwangwaje ki gwale mini na da gargaje abin nan san raina. Juya mazaunanta take yi tana mayar da kanta baya, irin azaban daɗin nan ne ke ratsa ta ba kaɗan kaɗan ba. Oya, tough me, tough me, tough me, mai daɗi, ka cinye baki ɗaya, ci gaba da yi, fuck me yadda ya kamata. Na gode my sweet sugar baby. Wani irin mugun ci ya mata ba kaɗan ba, amma haka take mishi ihu ya ci, ya ci, ya ci. A haukace ci gaba da luma mata har sai da ruwa ya fara keto kamar wani teku. Ji yadda kike tsiyayar da ruwa, me kike sha ne? Kullum ƙara daɗi kike. Ya lokacin da yake sauka daga kanta ne kawai ta zube a gadon, sunkuyawa ta yi haɗe da ƙara lashe baki tare da shafo mazaunanta. Me zan sha bayan fresh milk ɗinka? Ai kuwa shafo wuyan da ya inda ya ƙara danna mata gaba ɗaya, hannuwan shi ya cika mata da ƙirjinta. Abin naki komai naki na daban ne, tawa ni kaɗai mai kayan daɗi. Buɗe min na ci da kyau tukunna. Kamar za su cinye junansu da ihun daɗi, style kala-kala suke yi. Ya ci ta a kwance, ya ci ta a tsaye, ya ci ta a zaune, ya ci ta, babu kalan style da ba su yi ba. Lafiyayyen cin da yake mata sai da ya dagargaje wurin baki ɗaya, ya cika mata mara da madaran shi, sannan ya janye jikin shi daga nata, ya kai ta toilet suka yi wanka. Fitowa kawai ya tarar da Mariya a tsakar gida, ko kallon ta bai yi ba, ya je siyo musu abin da za su ci. Safiya na kwance tana ajiyar zuciya har ya dawo. Da ƙyar ta iya cin abincin, ƙarshe amai ta fara yi. Ya riƙe ta hankali tashi yadda take kwarara amai, sannu gyaɗa mishi kai take, sannan ta kwanta a ƙirjin shi. Ya fito da ita daga banɗaki ya kwantar da ita, zai bar jikinta ta jawo shi ta riƙe shi inda suke nan. A hakan kuwa har bai isa yi ƙorafi ba, yanzu za ta hau mishi faɗa. Shi ne ya lalata komai, ya koya mata komai, don haka haƙuri zai yi da ita. Dole sai ya dinga haɗawa da haƙuri da maganin ƙarfin maza, domin ta fi shi yanzu nesa ba kusa ba kaɗan kaɗan ba. Duk yadda ya kai ga yanayin nan haka kuwa.
Ba zai kai ba. Tana Mariya ne ta fara buga mishi ƙofa. Kallon Safiya yayi, wadda ita ma shi take kallo. Riƙe mishi ƙugu ta yi sosai tana ƙara ɗaga mishi ƙafa. Limshe ido kawai ta yi jin Mari yana ta zuba musu sambatu da masifa. Ni fa na kasa fahimtar ka, ta ya za ka ajiye ni sai ka ce kayan wanki? Kwana nawa rabon da ka neme ni? Uwar me kake yi a ɗaki da kullum kake kullewa idan na zo? Ka zo ka buɗe min ƙofa don na gaji gaskiya. Ni ba waliyya ba ce kuma ba dutse ba ce ni. Murmushi Safiya ta yi a zuciyarta ta ce, ai ke da shi sai dai kawai gani daga nesa kina haɗiyar yawo. Mata da mijinta. Mu je kashi na gaba.